Hakika gaskiya ne game da wannan bawan Allah Tanko Almakura, duk abin da ake faɗa game da kyawawan ayyukokinsa da ya yi ya fi ƙarfin baki ya faɗe su, ido ya gane su, saboda tarin yawansu. Bisa wannan dalili muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shi jagorancin jam'iyyar APC, Tanko Almakura, domin sai da shugabancin jam'iyya nagari ake samun shugaban ƙasa nagari, kana a samu al'umma ta gari.
Sanata Tanko Almakura dattijo ne wanda tun farkon rayuwarmu kakanninmu sun gaya mana dattijo ne.
His Excellency Tanko Almakura shugaba ne nagari, domin yayi mun gani, mun shaida nagartarsa a cikin al'umma.
Sai da shugabancin jam'iyya na ƙwarai ake samun shugaban ƙasa na gari.
Ina cikakkun 'yan siyasa na gaske, ina yardaddun delegate? Ku sani, Sanata Tanko Almakura mutum ne mai amana, mai burin ya kawo ci gaba da kuma haɗa kan al'umma a ƙasa ta Najeriya.
Hayya. Haba Garba. Yaya na zo da ɓacin rai ina so in kawo ƙaran ‘'ya'yana zuwa wajenka a matsayinka na ƙanina, kuma sai na ganka da abin da su suka sa? Me wannan yake nufi kenan?
Ai yaya, ka yi haƙuri kawai. Dalili shine ‘'ya'yanka ‘'ya'yana ne, ra'ayinmu ɗaya ne. Tanko Almakura da muka sa hularsa da kayansa ba kayan ba ne kawai. Tanko Almakura yana cikin zuciyarmu, yana cikin zuciyar al'ummar ƙasarmu Najeriya.
Ban fahimce ka ba.
Tanko Almakura ya yi gwamna, ya kyautata wa al'ummarsa. Sanata ne shi, yana ƙoƙarin kyautata wa al'ummar ƙasarsa. Yaya kuma idan Najeriya ta ba shi daman zama shugaban jam'iyyar APC, za mu samu ci gaba a ƙasarmu, yaya.
Yes, Daddy!
Ba ka san wani abu? Ka riga ni a baki ne, amma na riga ka a zuci. Ni ma shine ra'ayina. Ina ganin ku bani hula in sa.
Hey, Daddy!
Sai Tanko Almakura, insha Allah.
Insha Allah.